Duka wannan bayan ka karanta, sai ka wato wannan mara lafiya zai sha wannan ruwan sau uku, safe da rana da daddare, sannan ya wanke duk jikinsa da shi, insha Allah. In sihirin da aka yi masa yana da alaƙa da aljani, a lokacin da ya sha zai ji yana karkarwa kaf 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 kaf, har aljanin ma zai iya magana. Idan kuma bai magana ba, to take zai ji abubuwa suna fita daga jikinsa, Allah ya ba shi lafiya. In kuma wata ciwo ne da aka rasa gane maganinsa, take Allah zai warware wannan abu insha Allah. Min sidrin akhdara, a nemi ganyen magarya kore guda bakwai, a dandaka su su jagwab-jagwab, bainal hajarataini, tsakanin dutse guda biyu. Kai, za ma ka iya dakawa a cikin abin da ya shafi a turmi ko wani abu da ya kama da haka. Thumma yasubbu alaiha ma yakfihi lil ghusli min al-ma'i. Daga nan sai ka ɗebo ruwa daidai kamar lita 2 wanda zai ishe ka ka wanke jikinka. Sai ka karanta waɗannan abubuwa da zan karanta.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. A yau muna tare da ku a wannan shiri mai suna Aljani Halittar Allah, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan TV mai albarka, Aminu Kano TV. Wanda muna cikin bayani ne akan abin da ya shafi yadda ɗan adam zai warware sihiri da kansa ta hanyar addu'a. In ba ku manta ba, satin da ya gabata mun yi bayani ne akan kariya, kariya, yadda ɗan adam zai kare kansa daga abin da ya shafi masu sihiri, ba aljani ba, masu sihiri. Yanzu kuma za mu zo mu maganar a yadda za ka yi ibdalu sihir, yadda za ka warware sihiri, istikhrajuhu, yadda za ka fitar da shi, idan ulima makanuhu, wato in an san inda sihirin yake, za mu yi amfani bi durqil mubahati shar'an, da hanya ta shari'a, wadda shari'a ta yadda. To yanzu za mu shiga cikin abin da ya tara mu. Abu mafi kyau wajen warware sihiri, na farko, hanya ta farko, a nemo waraku sidar, ganyen magarya. Ya dukku sab'a waraqatin min sidrin akhdara. A nemi ganyen magarya kore guda bakwai, a dandaka su su jagwab-jagwab, bainal hajaratayn, tsakanin dutse guda biyu. Kai, za ma ka iya dakawa a cikin abin da ya shafi a turmi ko wani abu da ya kama da haka. Thumma yasubbu alaiha ma yakfihi lil ghusli min al-ma'i. Daga nan sai ka ɗebo ruwa daidai kamar lita 2 wanda zai ishe ka ka wanke jikinka. Sai ka karanta waɗannan abubuwa da zan karanta. Na farko ka ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ka karanta wannan a cikin wannan ruwan ganyen magarya. Daga nan sai ka karanta wannan aya: wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fagulibu hunalika wanqalabu sagirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Daga nan sai ka ƙara karanta wannan aya da zan faɗa a cikin ruwan ganyen magarya. Wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Ka ƙara karanta qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tasa fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Fa ulqiya as-saharatu sujjadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. To jama'a, za mu tafi hutun rabin lokaci, wanda kuma insha Allah za mu dawo nan da ɗan lokaci kaɗan, wanda in ba ku manta ba muna bayani ne akan abin da ya shafi a yadda ɗan adam zai warware sihirinsa, yadda ɗan adam zai warware wa matarsa sihiri ko ɗansa ko jikansa ko ma waye, ka warware da kanka a gidanka. In kuma abin ya gagare ka sai kai mana waya, sai mu taimake ka. A cikin wannan shiri mai suna Aljani Halittar Allah a wannan gidan rediyo ko gidan talabijin mai suna Aminu Kano TV, wanda ni Hafiz Muhammadu Shuwaki Kano, Najeriya nake karantar da waɗannan abubuwa. Ana warware sihiri da sihiri, wannan haramun ne. Ba ma tsafi, ba ma koyar da tsafi, muna yaƙar tsafi, saboda duk mai tsafi ya kiyaye kwantawarsa kabari. Amma idan muka yi maka addu'a ko kuɗin duniya ka bamu, in dai ka samu lafiya baka biya mu. Duk da za mu zo mai bayani akan halaccin karɓar kuɗi yayin da ka ruƙe. To bari in shiru kar wani ya ce wannan malami ya fiye son kuɗi, ya fara maganar kuɗi. A'a, ai kusan abubuwa na kyauta nake yi, sai dai abin da ba a rasa ba, in ka bani kuɗi in ji daɗi, in ma baka ban ba ma dai zan ji daɗi. Ina yawan faɗa, duk wanda ya sa ni wurdi ko aiki na ja wurdi na ja wurdi, in carbi na ya faɗi na tashi. To ai wurdin naka ba wani abu da na samu, amma gefe na a ce maltina da madara, nan soyayyen nama ne da kaji, ina jan wurdi, ina ci, ina ci, ina jin daɗi. To sai kaga a kwana ana roƙon Allah. To masha Allah, sannu mu da dawowa. Jama'a, za mu ɗora daga inda muka tsaya bayan hutun rabin lokaci da muka tafi. Abin da za ka ɗora ka ci gaba da karantawa shine Bismillahir Rahmanir Rahimi, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Duka wannan bayan ka karanta, sai ka wato wannan mara lafiya zai sha wannan ruwan sau uku, safe da rana da daddare, sannan ya wanke duk jikinsa da shi, insha Allah. In sihirin da aka yi masa yana da alaƙa da aljani, a lokacin da ya sha zai ji yana karkarwa kaf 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 kaf, har aljanin ma zai iya magana. Idan kuma bai magana ba, to take zai ji abubuwa suna fita daga jikinsa, Allah ya ba shi lafiya. In kuma wata ciwo ne da aka rasa gane maganinsa, take Allah zai warware wannan abu insha Allah. Wannan abu da nake gaya muku, mun gwada, mun gwada, mun gwada, wasu mu sun gwada, sun gwada, sun samu lafiya insha Allah. Wannan abin da nake son gaya muku kenan. Kun ga za a karanta safe, an karanta da safe sai a sha safe, rana, dare. Sannan za a iya karantawa ƙafa ɗaya, a zuba ruwa da yawa, a kwana 7 ana sha, in Allah ya yarda. Wannan hanya ce mai kyau wadda idan mutum ya bi ta, take sihirin da aka yi maka zai warware. Mun faɗi hanya ta farko kenan, yanzu kuma za mu faɗi hanya ta biyu, tunda mun gama bayanin